إسحاق بن منصور ويحيى بن موسى قال حدثنا عبد الرزاق عن معمر عن ثابت عن أنس قال، daga Anas Allah ya ƙara masa yadda yake cewa ma adattu fi ra'si rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa lihiyatihi illa 14 sha'aratan bayda. Yace ni dai ban irga ba dangane da furfura akan Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma gemunsa, iya furfurar da na irga bata wuce ƙwaya 14 ba. Shine sha'ara bayda, farin gashi daga kan Annabi zuwa gemunsa. Idan ka ƙididdige a wannan riwaya ta Anas ɗan Malik bata wuce 14 ba. Wannan hadisin haka Imam Ahmad da Imam Ibn Hibban da Imam Tirmizi da Ibn Humaid duk sun ruwaito hadisin, kuma hadisi ne sahihi, babu ƙura a kansa. Wannan hadisin yana nuna mana cewa ashe Anas ya mana bayani akan furfurar Annabi sallallahu alaihi wasallama duka bata wuce 14 ba, kenan ba ta da yawa, ko ba haka bane? Akwai kuma riwaya da muka karanta da ku cewa furfuran nan wasu sun ce 20, bata wuce ƙwaya 20 ba. Duka dai abin da ake so a ce mana, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsare masa wato ƙarfin halittarsa har zuwa lokacin da ya ɗauke shi ya kai shi gare shi, yana da sauran ƙarfinsa da ka iya cewa karsashinsa bai gaji ba a lokacin da ya tafi ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala sallallahu alaihi wa sallama. Kuma rashin farfara da yawa a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko a gashinsa baya nuna cewa wanda yake da furfura da yawa yana da matsala kenan, ba haka ake nufi ba sam. Ana nufin dai cewar ga irin kyautata halittar da Allah madaukin sarki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa wanda yake yafi mu. Hadisi na gaba, hadisin yace qala haddathana Muhammad bin al-Musanna qala akhbarana Abu Dawud qala haddathana Shu'batu عن سماك بن حرب قال سمعت جابر بن سمرة وقد سئل عن شيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. جابر بن سمرة رضي الله عنه an tambaye shi dangane da furfurar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, faqala kana idza dahana ra'sahu lam yura minhu shaybun. Kana idza dahana ra'sahu lam yura minhu shaybun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ma ya lulluɓe kansa da mai, yakan lulluɓe kansa da me? Da mai, kamar yadda muka yi bayani satin da ya gabata, ya danne kan gaba ɗaya haka. Wani lokacin za shi aikin hajji ko kuma dai wani lokacin haka yana lulluɓe gashin nasa sa mai. To furfurar ma ba a maganinta, saboda wannan man da ya sa gashin, bakin gashin ya danne farar furfurar. Wa idza lam yadhin ru'ya minhu, idan manzo Allah bai shafa wannan mai ba to ana ganin ita furfurar a tattare da shi. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi da kuma Imam Ahmad da Imam Nasa'i da Imam Tirmizi. Hadisi ne sahihi ingantacce. Idan mun daɗa lura har yanzu dai sahabbai anan suna daɗa haskaka mana irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake amfani da mai wajen danne gashinsa ko lulluɓe gashinsa. Idan za ku iya tunawa, ina irin mai da mata suke amfani da shi da relaxer da conditioner ɗin nan, idan suka sa za ga kan ya dankare, wasu ma za ga kan kamar ma gashin ya ƙone, ya riƙe sosai, sai an zo an zuba masa ruwa, an ta zubawa, ana wankewa yana fita, ana wankewa yana fita. To shi ma man da yake sa wa kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar irin wannan ne, gashin yakan dankare ya riƙe sosai, ƙura ba za ta iya wato ratsa shi ba. Dan shi in ya ma sa gashin, in ya sa wa gashin mai, aka ce duk inda aka leƙa kan Annabi sai a ga yana ƙyalƙyali sallallahu alaihi wa sallama. Wannan yana nuna Annabi yana girmama gashinsa, yana kuma kula da gashinsa. Kuma ya kamata wanda duk yake tara gashi shi ma ya zama mai kula da gashinsa. Jama'a, musulunci ya zo da tsafta, musulunci bai zo da ƙazanta ba.
Ko gemu ne mutum yake da shi, ya rinka tsaftace shi, yana gyarawa, yana taji gemu, yana shafa masa mai, yana laushi. Ina fata ana fahimta. Idan an bar gemu ba a taje shi, ba a shafa masa mai da zai sa shi ya laushi, to za ga yana kakkaryewa. Sai ga gemunka a jikin rigarka, ko kullum idan ka zo za ka yi kum, to sai ga yana ta zubewa saboda gashin yana cikin wahala. Sannan kuma ba zai yi kyan gani ba. Idan ka zo gurin mutane kana fuskantar su kuna tattaunawa, za su ganka sifarka ba ta da kyau saboda baka kula da gashinka ba. Haka shi ma gashinka, duk wanda ya ce zai tara gashi, ba laifi ba ne ya tara gashi, amma laifi ne ya bar gashin bai tsaftace shi ba, bai kula da shi ba kamar yadda shari'a ta nuna. Uwa uba kuma mata, su kan daman su ne suke tara gashi, kuma su gashi kwalliya ne da ado a wajensu. So munin ya isa muni idan ka ga mace tana da gashi ba ta kula da shi. Masu kitso sai bayan wata 2 ko wata 3, kaga wannan kan ai hasbunallahu wa ni'mal wakilu, abu ya zama abin da ya zama kenan. Kan bai zai gani ba, an cuci mai gida, an shiga hakkinsa. Idan gashi ya daɗe ba a gyara shi ba, wari yake. In dai ba a kula da shi ba, wari yake, sai ka je yana fitar da wani wari. Saboda me? An yi wankan janaba, ruwa ya dankare a ciki, bai sha iska ba, ba a warware shi aka gyara shi ba. An zo an yi alwala, an shafa mai rabi ruwa rabi dauɗa, shi ma duk gashi dai ba tare da an kula da shi ba. Bayan wannan watakila yana da buƙatar a taje shi, ƙura ta shiga, datti ya shiga. Amma a ce mace ta zauna sai ta yi wata 2, wata 3, wata ma in mai gidan ba mai kula ba ne, bai damu ba, sai ta kwashe wata 4 ba ta je ta yi kitso ba. So wannan ba daidai ba ne, kuma zubar da mutuncin kanki ne a wajen mai gidanki. Tunda annabi kansa sallallahu alaihi wasallam a matsayinsa namiji yana kula da gashinsa, to ina ga mace? Tsakani da Allah, ai min babi aula, wannan shi yafi kamata. Shi yasa da yawa wasu matan za ga ƙazantarsa take sa mazajen suke rabuwa da su. Babu namijin da baya so ya ga matarsa tana cikin tsafta. Wannan tsafta da kula da jiki da za ku yi shine zai sa ku samu karɓuwa a wajen mazajenku. Tsafta da kula da jiki da zaki shine zai sa kullum mijinki yana miki addu'a, masha Allah, tabarakallah, lalle ke mace mai kula da jiki. Amma mace ta zama ballagaza, ta zama ƙazama, ai shikenan kuma abun sai dai addu'a, Allah ya sauƙi. Muna fatan iyayenmu mata suna sauraron mu da kunne na basira da kuma adalci, don wannan gata ne a gare ku. Wannan hadisin sahihi ne, shi ma ingantacce. قال حدثنا محمد بن عمرو ابن الوليد الكندي الكوفي قال حدثنا يحيى بن آدم عن شريك عن عبيد الله بن عمر عن نافع عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال إنما كان شيب رسول الله صلى الله عليه وسلم نحوا من 20 شعرة بيضاء. عبد الله بن عمر كينان أنن يكي بامو لاباري. عبد الله بن عمر بن خطاب، kun san tarihinsa, babban mutum ne, sahabi mai matsayi, mai daraja, mai kuma tsohon tarihi. Ana ce da shi sahibu sunna, ma'abocin sunna. Yana daga cikin sahabban da suke da tsananin bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai har ma shi Abdullahi dan Umar kenan. Abin da yake faruwa, wata rana sun yi tafiya da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya tsaya a bakin titi ko a bakin hanya haka, ya ratse ya shiga dawa, ya je ya dan tsuguna a wani wuri a matsayinsa na dan adam da buƙata ta dan adam. Haka yi kamar bawali, ya tsarki ya taso. To Abdullahi dan Umar ashe ya kiyaye wannan guri. Wata rana shekaru da dama shi ma tafiya ta kama shi, sai ya zo wucewa ta wannan wurin. Ya zo wucewa ta wannan wurin. Abin mamaki, ba bawalin yake ji ba a wannan lokacin, amma da ya zo ya ce tun da manzon Allah ya tsaya a nan sallallahu alaihi wa sallama, to ni ma kuma sai na tsaya a nan wurin, na yi wannan tsuguna. Haka ɗin ya zo ya tsaya, baya jin fitsarin, amma sai da ya zo ya tsuguna dan dai a tashi a kiyama, a tashi cikin masu bin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Abdullahi dan Umar kenan, sahibu sunna, shine sahabin da Ya musulunta tare da babansa, da shi da Abdullahi, da shi da Umar ɗan Khattab tare suka musulunta tare. Babansa bai riga shi musulunta ba. Allahu akbar. Tare kuma suka hijira zuwa Madina. Ya halarci yaƙin Gwalalo, ma'ana Ghazwatul Ahzab kenan, da sauran yaƙuƙuka da aka yi. Kuma yana cikin sahabban da suke masu ilimi, dan ana ce da shi min a'lami sahaba, ba ma wannan ba, min azhadi sahaba ko min a'lami sahaba, wanda waɗanda suka fi kowa ilimi a cikin sahabbai, sannan kuma min azhadi sahaba, waɗanda suka fi kowa gudun duniya a cikin sahabbai. Kwata-kwata lamari na duniya baya gabansa, sha'awar duniya, tara duniya ba ita bace a gaban Abdullahi dan Umar. Kuma yana cikin sahabban da wato sun lazimci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ta'assauna bihi laila naharan, sun lazimci annabi koyaushe. In dai an ce annabi yana wuri, insha Allah za ga Abdullahi dan Umar yana wurin. Sannan kuma ga koyi da annabi sallallahu alaihi wasallama fi aqwalihi wa af'alihi, cikin ayyukan manzon Allah da cikin wato maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin mamaki, ana ba da labari, kai Allahu akbar, wasu bayin Allah, wato an ƙirga umrar Abdullahi dan Umar, umra sai da ya umra 1000. Umrar da ya a duniya kurin umra 1000. Ustaz Abdullahi dan Umar bai da kuɗin kafa, ba ka ji ba sa cikin masu kuɗi ba, amma ya yi umra 1000, ya je ya dawo, ya je duk lokacin da ya samu dama, saboda a je a bi annabi sallallahu alaihi wa sallama. Aikin hajjinsa kuwa 60, 60, aikin hajjinsa 60, duk shekara sai ya je in dai da dama. Ba irin mutanen da suke ganin ba cewa wai ɓata lokaci ne, kashe kuɗi ne, yaushe za ka zo kana ta an yi wani magana wai an ce Alhaji an samu aje umaran nan a damu ne ce gafara, ni da naje America, naje Canada, naje Ingila, naje Faranshi, naje ina, ni za a yi wa magana zuwa wani Makka da Madina? Kuma ba ƙarya yake, waɗannan wuraren ɗin ba su fi Makka da Madina ba, ko a wayewar ƙarya ce ta kafirci kurin. Wai shi da yake kaga diga ne mara fasali, shi gani yake yi wato zuwa Makka da Madina wani birgewa ne da wani birnantaka ne, madaniya ce, hadara ne, civilization ne, wane ne da wayewaye da sauransu. Ibada ne zuwa Makka da Madina, ibada ne, ana zuwa ne don ibada da neman kusanci da Allah. So muna kira ga masu hali da waɗanda suke da kuɗi, in mutum ya samu dama ya je ya umra, ya je aikin hajji. Umran nan fa duk lokacin da kai umra fa kan kare zunubi gaba ɗaya, haka annabi ya faɗa. Al'umratu ila al'umrati wa Ramadan ila Ramadan wal jumu'atu ila al-jumu'a mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Hadisin Bukhari Muslim. Daga umra zuwa umra, daga juma'a zuwa juma'a, Ramadan zuwa Ramadan, waɗannan ayyukan duk abin da ke tsakaninsu, in kai umra ɗaya ka daɗa ƙara zuwa kai wata, to duk zunubin da kai an yafe ma, matuƙar ka nisanci ka ba irin zunubi. Aikin hajji kuma manzon Allah cewa yayi, man sallallahu alaihi wasallam, man hajja falam yarfus walam yafsuq raja'a ka yaumi waladatu ummuhu. Wanda ya je aikin hajji bai yi fasikanci ba, bai yi ainihin wato zina ba, bai yi maganganu ko ayyuka da za su lalata masa aikin hajjinsa ba, insha Allah zai dawo gida kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, babu zunubi ko ɗaya. Jaririn da uwarsa ta haife shi yau bai zunubi ko ɗarsu ɗaya. Haka mutumin da ya je aikin hajji. Da Allah akwai hasara akan zuwa aikin hajji? Amma mutane suna nan suna ta tara kuɗi, suna tara kadarori, suna tara gidaje, suna tara kamfanoni, suna tara motocin haya da wuraren, suna baƙin cikin su wari kuɗi su biya su je su yi aikin hajji. Ni ba na son cinkoso, cinkoso ya yi yawa, akwai takurawa, shi ba zai je ba. Wannan aikin hajjin da kake ana ribibi ana zuwa, wallahi akwai wanda yake ganin takurawa ne, shi ba za shi ba. Wani ya je ya yi wahala, ya yi tafiya Arfa, Ya yi tafiyar Muzdalifa, ya ce in dai haka aikin hajji yake na daina. Eh to a zaune yake ci ma zaune ne, ba da aiki sai dai ya ci ya cika jakarsa, a saki AC a kwanta, ya zuba tumbinsa a mota a jashi, shi baya son wahala. Wannan wace irin rayuwa ce? Ka tuna lokacin da su Annabi Ibrahim suka yi aikin hajji, tuna lokacin da su Annabi Muhammad suka yi aikin hajji, ba mota ba babur ba mai. Ko da yanzu ma kun samu wadata da gata, an samu ma wani jirgi ma da ake tafiya kamar jirgin ƙasa ko wata mota hawa za ka yi daga Mina inda ake jifa har can zuwa wajen Muzdalifa, kana zaune kurin yiwu zai kai ka. Tafiyar da za ka ɗebi kusan awa kana yin ta baka ƙarisa ba. Ga motoci nan kala-kala. So jama'a kar ku ɗauka cewa samun wadata ɗin nan da zama da hutawa wani abu ne na ƙwarai in dai mutum bai ba Allah ba. Allah ji kan Abdullahi dan Umar. In ka zo magana akan ‘yanta bayi kuma an ce ya ‘yanta bawa bawa bawa, ya ‘yanta dubu dubu. Samu bawa ya saye shi ya ce kai ka zama ɗa, je ka fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman za makraba aw miskinan za matraba. Abdullahi dan Umar bawa dubu ya ‘yanta. Karka tona ladan ‘yanta bawa ustaz. Bawa guda ɗaya idan ka ‘yanta shi da yaddar Ubangiji da ikhlasi zai zama maka hijabi daga wutar jahannama. To dubu ya ‘yanta. A hakan ma a matsayin bayi da hali, bayi da kuɗi. Mutum ne kuma mai nisantar fitina. An ruwaito cewa yana cikin sahabbai da suka nisanci fitina lokacin da aka zo aka ta samun fitintunu bayan manzo Allah ya bar duniya, to ya janye jikinsa baya shiga. In an yi magana ce a'a ni ba zan shiga fitina ba, rikici da za a samu tsakanin musulmi da musulmi to ba za ka same shi a ciki ba sam. Yana janye jikinsa. Ga tsoron Allah da Allah ya bashi, yana da takawa. Sannan kuma an ce yana cikin mutanen da suna son jama'a, wato ba mutum ne da baya son mutane ba. Abdullahi dan Umar mutum ne mai son mutane. Ka san wannan son mutane baiwa ce. Akwai wanda Allah ya bashi, wato zaka ga bai da komai amma fa yana da jama'a, yana kuma son mutane. A hakan zai takura wa kansa a rayuwa, yau ya ɗauki hidimar wannan, yau ya ɗauki hidimar wannan, yau yana tare da wannan, yau yana ta haka, shi kuma yake haka Allah ya masa. Wannan ni'ima ce, muna fatan Allah ya mana arziki da ita. Hadisansa a duniya sun kai hadisi 2630 shi kadai daga annabi, 2000 wanda irwaito da 630. Ya rasu a garin Makka, ba a Madina ya rasu ba, shekara ta 73 a Makka ya rasu shi Abdullahi dan Umar. Wasu sun ce shekara ta 74. A lokacin yana da shekara 84, 84. Allah ya ji kan Abdullahi dan Umar. To shine yake ruwaito mana, yake cewa inna ma kana shaybu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama nahwan min 20 sha'aratan bayda. Lalle furfurar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ta kai gashi 20 a jikinsa. Kaga wannan riwayar kenan mun samu ƙari. Anas ya ce shi 14 ya gani, shi kuma Abdullahi dan Umar ya ce nawa ya samu? 20. To kaga da mutum da ba tsayawa zai annabin zai yi su sa hannu a riƙe nan a riƙe ba. Ko kai yanzu matarka ta zo tana irga ma furfurarka, in ta gama gobe ka ba wa ɗanka ya irga, sai an samu bambancin wato lamba. To ba mamaki dan an ce wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Muna fatan Allah ya ganar da mu. قال حدثنا أبو كريب محمد بن العلاء قال حدثنا معاوية بن هشام عن شيبان عن أبي إسحاق عن عكرمة عن ابن عباس رضي الله عنه قال قال أبو بكر يا رسول الله قد شبت صلى الله عليه وسلم. قال شيبتني هود والواقعة والمرسلات وعما يتساءلون وإذا الشمس كورت. Wannan hadisin Imamu Tirmizi ne ya ruwaito shi a da Imamul Hakim. Imamul Hakim ya ce hadisin sayi ne a bisa sharaɗin Imam Bukhari. Imam Zahabi ya ce ma daidai ne abinda Imamul Hakim ya faɗa. A marwayacin hadisin shine Abdullahi dan Abbas. Kuma kun san tarihin Abdullahi dan Abbas, mun karanta. Sayyidina Abubakar ne yau yake ba mu labari, Allah ji kansa rahama, cewa ya ga alama ta furfura ta fara bayyana akan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da kuma gashin Annabi sallallahu alaihi sallama.
Sai yake cewa, ya manzan Allah, gashi dai kan furfura ta tinkaro ka. Yana lura da halin da annabi yake ciki, ya ga gashinsa ya fara yin fari. Sai ya ce, me yasa kai furfura? Sai manzo Allah ce, ai ba mamaki, abin da yasa ne furfura suratu Hudu, yawan karanta suratu Hudu, bayanan da ke cikin suratu Hud da bayanan da ke cikin suratul waqi'a, idza waqa'atil waqi'a. Don Allah yawan ka koma gida ɗauki Qur'ani ka karanta suratul Hud ka sha labari, da wal mursalati urfa, da kuma amma yatasaaluna, da idza shamsu kuwirat. Jama'a, waɗannan surori gabaki ɗayansu surori ne da suke tattare da bayanai da suka shafi alƙiyama kai tsaye. Duk wanda yake yawan karanta su zai samu girgiza da kuma tuna alƙiyama. Shi yasa ake so a yawaita karanta su don a rinka tuna lahira. Dan bawa yana samun zaman lafiya ne a duniya idan yana tuna lahira. Bawa yana taɓewa ya halaka a duniya idan kuma baya tuna lahira. Waɗannan surori suna cike da bayanai dangane da ayoyin da suke magana akan azaba, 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 azabar Ubangiji, cewa duk wanda ya kaza Allah zai masa kaza. Suna nan da tsawonsu da kuma bayanan da ke tattare su. To yawan karanta su, annabi ya ce waɗannan su yasa suka mayar da ni na zama har na fara furfura. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan hadisin yana nuna mana cewa ashe ƙur'ani yana tasiri a rayuwar ɗan adam, ta yanda wannan tasirin yakan sa har ya canja masa yanayi na halittarsa. Ga waɗanda Allah ya taimake su suna karanta ƙur'anin, suna bibiyar mai ke ciki kenan. Ba waɗanda suke karanta ƙur'ani yattakhidunahu kamazamir, suna ɗaukansa kamar goge da kayan molo da kayan kiɗa ba. A'a, masu karanta ƙur'ani ya ta'assaruna fi hayatihim wa ya ta'assaruna bihi fi sulukihim. Alƙur'ani yana musu tasiri a rayuwarsu da sulukinsu, je ka dawo ɗinsu. Kenan wannan yana nuna idan mutum yana karanta ƙur'ani ya daina bari yana karanta shi haka kawai ba tare da yana bibiyar mai ke ciki ba. Yasa wanda Allah ya hore masa yake da ɗan dama, ƙur'anin nan mai ɗan fassara Hausa yana da kyau in ka karanta wasu ayoyi ɗan bibici fassarar, ko da baka samu lokacin da zaka je ka zauna gaban malami yana fassara ma ƙur'ani aya aya ba, to wannan ƙur'ani mai fassara ta Hausa yana taimakawa ƙwarai da gaske. Idan karanta aya sai ga me Allah ya ce, to wannan zai taimaka ma idan ka zo sallah sai ka rinka jin me kake faɗa. Wannan ya nuna manzo Allah yana tasirantuwa da wannan. Ai lalle ba mamaki tunda zai zo ya kama yin sallah din yana karanta Qur'ani ya fashe da kuka, ya yi ta kuka, kuka ya hana shi ma ci gaba da karatun shi annabi din sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan yana nuna cewa zuciyar manzon Allah cike take da haske sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ta yadda ashe tunanin lahira yana iya rinjaye a zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ya sa ya furfura. Wannan yana nuna mana annabi ya karantar da mu tadabburin Qur'ani, bibiyar Qur'ani, sanin fassarar Qur'ani. Kakka yadda Qur'ani ya zamanto maka da shi da yaren dan China duk ɗaya. Jama'a, akwai waɗanda fa idan ka karanta musu Qur'ani fa daidai suke fa da ka ajiye musu dan China yana magana, yana jagwalgwalansa baya ji, bai san komai ba, kuma bayi da niyyar ya sani, kuma bai shirya ya sani din ba. Amma turanci, duk turancin da zaka masa na duniya yana fahimta, saboda ya ƙarar da rayuwarsa wajen neman turancin. Amma larabci na ƙur'ani bai sani ba, kuma bai shirya ya sani ba. Duk inda ake zuwa nemi ilimin addini don a gane ƙur'anin baya zuwa. Inda ake ɗan wa'azi a karantar da mutane Allah ma baya zuwa, bai damu ba. So muna fatan Allah ya ƙara mana imani. Jama'a, a lura da waɗannan surori, suratu Hudu, idza waqa'atil waqi'a, wal mursalati urfa, amma yatasaaluna, idza shamsu kuwirat. Da Allah an samu dama a dan bibice su, a bi fassarar su, a ga abin da ke ciki. Lalle ku sun cancanta su sa annabi sallallahu alaihi wasallama ya furfura.
Wannan hadisin malamai suka ce sahihi ne, duk da cewa akwai malaman da suka raunana shi, amma wasu sun inganta wannan hadisi din. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا محمد بن بشر عن علي بن صالح عن أبي إسحاق عن أبي جحيفة قالوا يا رسول الله نراك قد شبت صلى الله عليه وسلم قال شيبتني هود وأخواتها. Irin wannan hadisin da ya gabata kenan, hadisin wato Abi Juhaifa, sahabbai suka ce ya manzo Allah, mun ganka qad shibta, naraka qad shibta, mun ga kayi furfura. Ku duba iyayar furfurar da ake ta faɗa fa, amma a hakan sai da suka yi magana, muna ga kayi furfura ya manzon Allah. Yace i suratu Hudu da ƴan uwanta su ne waɗancan surorin kenan, su suka mai da ni na zama mai furfura. Hadisin Imamu Tirmizi. Ashe kaga ba wai wahala ce ta rayuwa yasa ya furfura ba, ko damuwa ta duniya ba. Mu yanzu furfurar mu damuwar duniya take sa mana, ba wai tsabar tuna lahira yake sa mu furfura ba. Da Allah zai taimake ka a ce tuna lahirar ta sa kake yin furfura, ai ka more. Sai mu ce Allah ya ba mu furfura don tuna lahira. Jama'a, marwaici wannan hadisin shine Abi Juhaifata, shine Abdullahi bin Muslim ibn Junadata As-Suwa'i. Ana ce da shi Abdullahi bin Muslim As-Suwa'i. Abu Juhaifa sahabi ne. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu bai balaga ba, shi wannan murahik ne, ya kusa yana dab da ya balaga din. Ya zauna a ƙasar ko a garin Kufa, amma ba shi shugabanci na Baitul Mali. Me sunan wanda yake kula da kuɗi? Ha? Treasurer ake cewa ko? To shine treasurer a lokacin da yake na a Kufa na garin gabaki ɗaya. Sannan kuma sojojin musulunci da 'yan sandan musulunci na wannan a lokaci an ba shi shugabancinsu. Ana ce da shi Wahabul Khair. Sunansa ai Wahab. Kun san ba mu fiye sa wannan sunan ba mu, Wahabu, amma suna ne mai kyau, sunan sahabi ne Wahab. Wawun ha'un ha babba ba karama ba, ba Wahab. To sai ake ce da shi Wahabul Khairi. Me Wahabul Khair? Ma'ana Wahab ɗin alheri kenan, saboda tsabar alherin da ke tattare da shi. Ya rasu a lokacin mulkin Bishir ibn Marwan a Iraq. Kuma abin mamaki, a duk cikin sahabban da suka rayu a Kufa, wannan Wahab ibn Abdullahi Suwa'i shine sahabi na ƙarshe da ya mutu a garin Kufa. Idan an tambaye ka a cikin sahabbai da suka mutu a garin Kufa waye na ƙarshen mutuwa, shine wannan Wahab ɗin da muke magana a kansa. Ya rasu shekara ta 64 daidai bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shine yake ba mu labari dangane da yanayin da ya ga na furfurar Annabi sallallahu alaihi wasallama, har sahabbai suka kasa haƙuri suka tambaye shi, shi Annabi din, dangane da sababi. To kuma ya yi musu bayanin ayoyi ne na wa'idi da bayanin tashin alkiyama da ke cikin suratu Hudu da 'yan uwanta, waɗanda suke da tattare da bayanai irin wannan, shi yasa manzo Allah ya furfura. Wannan hadisin in an hada shi da wancan wanda ya gabata, shi ma ya inganta kamar yadda malamai suka faɗa. قال حدثنا علي بن حجر قال أنبأنا شعيب بن صفوان عن عبد الملك بن عمير عن عياد ابن لقيط العجلي عن أبي رمثة التيمي، تيم الربابي كينا، تيم الربابي، قال الله يدرشي رضي الله عنه يتي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم ومع ابن لي، قال فأريته فقلت لما رأيته هذا نبي الله صلى الله عليه وسلم وعليه ثوبان أخضران وله شعر قد علاه الشيب وشيبه أحمر. Wannan hadisin Imamu Ahmad ya rawaito da Imamu An-Nasa'i da Imam Abu Dawud da Imam At-Tirmizi. Tirmizi ya ce hadisi ne hasan gharib. Wa sahihu anna al-hadith sahih. Zance mafi inganci malamai sun inganta wannan hadisi, ingantacce ne. Sahabinmu shine wato wannan Taimur Rababi din.
Sunan sahabi ne. Asalin sunansa Rifa'a Ibnu Yasribi At-Taimi. Rifa'a shi ma na Rifa'an za ga kusan Hausawa ba mu fiye sa suna Rifa'a ba, akan sa Rafi'u dai, amma Rifa'a. So yana da kyau muna faɗin wannan sunan niki ne ƴan uwana dan a rinka gyara sunanikin da ake sawa. Dan Jummai, dan Laraba, a yi haƙuri fa kan na kira sunan wani. Wasu sunan kini da za ga dai kawai dai construction ne na Hausawa kawai. So gwanda a sa sunan abin nan wannan waye da sauransu. Kamar yanzu in ka je Maguzawa, garin Maguzawa ɗin nan, sai ka ji an ce sunan mutum Shirwa. Ya sunan? Sai a ce Shirwa. Akwai Ungulu ma, Ungulu ƙwarai ku da gaske, Ungulu. Wata kuma sunanta Akuya, wata kuma Karya. Gashi sunan nake zaka sha mamaki, da sunan tsuntsaye suke sawa, da sunan dabbobi, da na karnuka. To kaga mu musulmi da muke da sunna a gabanmu, ai sai mu ɗauki sunan sahabbai, Allah ya yarda da su. Taimur Rababi kenan, Rifa'a Ibnu Yasribi at-Taimi, daga Taimur Rababi yake sunan wuri. Yace malamai suka ce an yi saɓani dangane sunansa. Wasu suna cewa Ibnu Yasribi ɗin, wasu kuma suna cewa Yasribi Ibnu Auf, haka sunansa yake. Wasu kuma Yasribi Ibnu Rifa'a, duk yana cikin sunnakinsa. Kamar yadda Imamu Dabarani ya ce Yasribi Ibnu Rifa'a ɗin shine daidai. Kamar Abu Huraira ne ai. Gashi Abu Huraira mutum ne mashhur sananne, amma saɓanin da aka yi akan sunansa ya fi suna 30. Shi ɗaya, wani ya ce kaza sunansa, wani ya ce kaza sunansa, saboda tsabar shahararsa. Amma dai babban sunan da ya fi shahara gare shi shine Abdurrahman ibn Sakhr. Amma Abdurrahman ibn Sakhr, Allah kiyaye, ba a san shi da shi ba ma. Kawai Abu Huraira, kana ce Abu Huraira kawai ya zama popular, ya zama alam, ya zama sananne da sauransu. Akwai maganganu da yawa dangane da sunan wannan bawan Allah. Allah ya ji kansa da rahama. To shine yake ba da labari, yake cewa na zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ni da wani ɗana. Ataitu annabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ma ibnul li. Na zo gurin annabi sallallahu alaihi wasallama tare da wani ɗanawa. Fara'aitu, sai na ga annabi. Kina yana baka labari irin yadda ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana zaune tare da mutane. A wata riwaya aka ce da ya zo sai ɗan nasa ya zura wa annabi ido. Shi ɗan nasa ya yi ta kallon manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. An ga annabi a lokacin yana sanya mayafi ko riga da kuma izari, izar kwarjalli da ake ɗaurawa ɗin nan, akan fassara shi da wando ko zani. Kore a lokacin yana ɗaura shi a kore ne, kayan da yake sa kore. Koren nan sifa ne na kayan 'yan aljanna malam. An ce yawa yawan kayan aljanna kore yake kamar ganye. To a lokacin ne da aka gan shi, shi ma uban ya gan shi, sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikinsa ashe akwai furfura. To ita furfurar sai ya rina ta da wani abu ja, shine kamar lalle, wanda mun yi bayani akan manzon Allah yana rina gemunsu ko sallallahu alaihi wa sallama. To ya ce sai na ce da na gan shi na ce tab, lalle wannan annabi ne, wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Gashi nan ya sanya thawbani akhdarani, kaya guda biyu kwarra, da riga da kwarjalle duka kore. Kun san kaya kore yana da sha'awan gani, yana da kyau. Idon ɗan adam Allah ya yi shi yana son ya ga abu girin kala. Shi yasa za ga an fi son ana yin kwalliya da ganye. Za ga ko hoto ne za ga inda da ganye a ciki yana kyau. To haka gidan aljanna ma yake kore shar. To haka kuma kayan 'yan aljanna su ma cikin kayayyakin su kala kala akwai wannan Kore ɗin. To Annabi yana sa wannan kaya ne dan kamanceceniya da suturar 'yan aljanna. Allahu akbar. Ya ce a lokacin walahu sha'arun qad alahu shaibu, na ga Annabi yana da gashi, gashin da yake akwai furfura a ciki ya bayyana. Wa shaibuhu ahmaru, gashin nasa ya rina shi, furfurar ya rina shi da wannan abin da ake rinawa ya zama ja. Wannan hadisin sahihi ne ingantacce. Sai ya ce qala haddathana Ahmad ibn Mani' qala haddathana Shuraih ibn Nu'man qala haddathana Hammad bin Salama an Simak bin Harb qala qila li Jabir bin Samura. Simak bin Harb yake cewa an ce Jabir bin Samura, akana fi rasi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam shaybun, shin akan Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai furfura ne? Qala lam yakun fi rasi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama shaybun illa sha'aratun fi mifraqi ra'sihi. Yace ai Annabi babu wata furfura mai yawa da ta kai a zo a gani a faɗa, illa kawai furfurar da take a tsakiyar kansa, shine mifraqi ra'sihi, a tsakiyar kansa furfurar take ba a gefe ba. Wa idza dahana wa arahunna ad-duhna, ya ce kamar yadda muka faɗa kenan. Idan ya shafa mai, wani lokacin man yana rufe furfurar ta ba za a gani ba a wancan riwaya. Wannan kuma idan ya shafa man, wani lokacin ya sha, tun da gashi ne za a kwantar da shi ne, ba yana shafa man ne don ya rufe furfurar ba, gashin man da aka shafa masa sai ya bayyana furfurar ta fito fili. Wannan hadisin sahihi ne ingantacce, Imam Ahmad da Imam Tirmidhi suka ruwaito shi, kuma yana kan sharaɗin Imamu Muslim, hadisi ne tabbatacce. Babu ma ja'a fi khidabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, babun da ya zo yake magana akan manzo Allah yana rina gashin sallallahu alaihi wa sallama. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا هشيم قال حدثنا عبد الملك بن عمير عن عياد بن لقيط قال أخبرني أبو رمثة رضي الله عنه قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مع ابن لي فقال ابنك هذا؟ فقلت نعم أشهد به. قال لا يجني عليك ولا تجني عليه. قال ورأيت الشيب أحمر. وانا حديث إمام أحمد والترمذي دك سرويتوشي. Shi wannan sahabi Abu Rimsa shi ma mun yi bayaninsa a baya cikin karatun da ya gabata. Wadda ke mun gama hadisin Abu Tirmidhi, Isa Tirmidhi ya ce hada hadisun hada ahsanu shay'in ruwiya fi hadha al-babi wa absaru li'anna ar-riwayat as-sahiha anna nabi sallallahu alaihi wasallam lam yablugh ash-shayba. Wa Abu Rimsata ismuhu Rifa'a ibnu Yasribi at-Taymi. Abu Isa Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne ingantacce, shine mafi kyan abin da aka ruwaito a wannan babi, kuma wanda ya fito da abubuwan fili ya fassara komai dalla dalla. To abin da yake cewa shine shi wani Abu Rimsa ya ce ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ɗansa. Sai Annabi ya ce da shi ɗanka ne wannan? Kamar dai waccan riwayar da ta gabata kenan. Eh kware kuwa, ya ce ɗansa ne, ina kuma shaida akan haka, ko ina shaida wa da shi. Me ma'ana ina ashhadu bihi? Ina alfahari da shi, shine ashhadu bihi. Yace ya kware kewa manzo Allah, wannan kuma ɗana ne, kuma lalle ina alfahari da shi, ma'ana ina shaida maka cewa fa ɗana ne, ba ɗan wani ba ne. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la yajni alayka wa la tajni alaihi. To duk da cewa ka ce kana alfahari da shi ko kana shaida da shi, to a kiyama fa ba za a kama ka da zunubin sa ba zai kuma a kama shi da zunubin ka ba. Ma'ana kuma wani ba zai yi wa wani laifi ba. Wala taziru waziratun wizra ukhra, wani ba zai ɗauki laifin wani ba. Kamar misalin duk da cewa ɗanka ne, ko kaka ɗauka cewa saboda ɗanka ne za a ɗebi zunubinka a kiyama a loda masa, ko a ɗebi zunubin Sa a kiyama a loda maka. Mu kula da wannan maganar, tana da muhimmanci ƙwarai ƙwarai da gaske. Za mu zo mu yi ƙarin bayani a kai. To shine sai ya ce na ga furfura a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya rina ta da wani abu ahmar ja, ahmar ja. Imamu Tirmidhi ya ce an samu wasu riwayoyi da suke nuna cewa ai manzon Allah ma bai kai matsayin yayi wannan furfura din ba. An samu wasu riwayoyi, to amma kaga wannan riwaya ta nuna eh lalle ya kai, tunda har an samu yan ƙwararraki. Wannan Abu Rimsa din ya faɗa ya ga Annabi da furfura. Me yasa mai Tirmidhi ya faɗi wannan magana? Dan kar ka je a wata riwaya ka karanta a wani hadisi a ce ma ai Annabi ma bai kai matsayin yin furfura ba har ya bar duniya. Eh, a ce shekarunsa da yanayin da ya kai din lalle bai kai ya furfura tukub ba, amma kuma dai lalle din akwai furfurar a jikinsa. Kuma kun ji me sababin wato furfurar. Suna Abu Rifa'a kuma Abu Rimsa kuma mun faɗa Rifa'a Ibnu Yasribi at-Taimi. Allah ya ƙara musu yadda. Abin da ake nufi da rini shine mutum ya rina gashinsa da lalle, kamar yadda bayani ya gabata cikin karatuka da suka gabata. Annabi yana rina gemunsa ko gashinsa da lalle, ya sa lalle. Sannan hadisin yana nuna mana jama'a, duk alaƙarka da ɗanka ko duk alaƙar ɗa da uban shi, in an je kiyama fa kowa ta kan shi yake. Shine ma'anan la yajni alaika wala tajni alaihi. Al'adar Larabawa a da, ɗa shi yake ɗauke duk rikicin da uba ya ɗebo. Idan baba ya je danno wani rikici, ko rikicin kisa, ko rikicin ta'addanci, ko rikicin ɓarna, to idan an zo kawai wannan ɗan shi zai ce ya ɗauka, tunda babansa ne sai ce a ajiye babansa a yi mai komai. Haka Larabawa suke saboda tsabar kula da harka ta uba. To sannan shi ma kuma uba shi yake ɗaukan dukkan wani rikici da bala'i da ɗansa zai je ya ratiyo ko ya je ya ɗebo. Da an samu uba zance ya ƙare. Idan ɗa ya yi taɓargaza aka zo neman sa ba a same shi ba, uba zai ce gani, me kuke nema, me kuke wahala, gani ni ne uban shi. Muku yanzu kaga in ya je yanko maka tsaya ce a ku je ku neme shi can dai, ni ma ya fi ƙarfi na. Ko ba ka ba ne ba? Ko babanka ya je yanko wata tsiyar, Allah ya kiyaye, a zo a ce ya za a ce a'a ni ban ma san yayi ba wallahi, mun sha bai shawara ya ki denawa, ku je dai ku daidaita da shi. Irin da ya ba abubuwa ku yi haƙuri, ana iya samun rayuwa yau da gobe. Wasu iyayen iyaye ne, amma gaskiya suna aikata abubuwan da ba su kamata ba. Yanzu wani yaro jiya ya bugo min waya yake tambaya na, yana kamar zai kuka. Ya ce su a wajen baban shi wajen su 10 ne. Ya ce yanzu haka nake ma magana malam, ina masters degree. Ya ce wallahi malam, tun da na tashi, tun da muka tashi mahaifinmu muka ga ya rabu da mahaifiyarmu, amma ba rabuwa ta saki ba. Ya ce suna zaune gida guda, kawai ya tashi ya fita ya je ya auri wata mata, ya koma wani gida, ainihin gidan da yake ciki kuma ya bar mahaifiyar tamu a ciki da mu 'ya'yanta. Ya ce ƙauracewa, cikakkiyar ƙauracewa. Ya ce ba za mu gan shi a gidan nan ba, ba zai zo ya kawo mata abin taimako ba, baya mata komai. Ita tana zaune, shi yana ce yana zaune. Mun rasa yadda za mu yi. To shine muke ganin yanzu an ɗebi shekaru. Ya ce abin ya kai kusan shekara 4. Ya ce tun yana jami'a har ya gama jami'a, yanzu ya shiga yana masters. Ya ce wallahi bai taɓa ganin ubansa ya zo gidan ba, kuma a matsayin matarsa ta aure ce. Ya ce to wannan zama malam mai hukuncinsa? Mun yi magana a ce babanmu ne, kuma mun tambaye ta me ya faru, ta ce wallahi ita dai bata san me ya faru ba.
Akwai lokacin da ya nemi wani abu ko a wajenta, ko kuɗi ne ko meye ne, sai ta nuna dai ba ta da hali, ba ta da shi haka. To daga nan ya fushi da ita. Yanzu ya kai shekara 4 da fushi. Waya za su yi? Kuma bai kore ta a gidan ba, su kuma suna zaune, kuma sun daɗe fa, sun kai 10. Yanzu dan Allah malam, ya za ka yi da wannan? Na ce ai haɗuwa za ku yi kurin gaba ki ɗaya ku yayan, da masu aure da marasa aure, da matanku da mazanku, ku je ku same shi a can gidan da yake zaune, tare da girmamawa da ladabi da komai. Kar ku yadda ku ɗaga sauti akan babanku, kar ku yi faɗa da shi, kar ku komai, amma ku je ku ritsa shi. Ce da Allah kuna neman ya sanar da ku a shari'a akwai wani dalilin da ya halatta masa haka, ya ƙaurace wa iyalinsa shekara 4. In akwai dalili ya sanar da ku. A'a, ya sake ta ne bai gaya mata ba, ya sanar da ku. A'a, akwai wani laifi ne da ta yi wanda ke ba daidai ba ne, sai a yi magana wa iyayenta ko 'yan uwanta su mata faɗa. Amma ku a matsayinku na 'ya'yanta kuna ganin ya kamata ku neman mata 'yanci. Ya ce malam, tsohuwan nan yanzu dai mutuwa ne kawai ya saura mata saboda bakin ciki da take ciki, ba ta da hawan jini, ta samu hawan jini, duk cututtuka suna nan suna kama ta haka kawai, sai a rasa me ke damunta saboda tana cikin damuwa. Ita kuma ba abin ta tashi ta fita ta je ta yi aure a wani wuri ba, ga 'ya'ya gandan gandan tana da su. Ta yanzu dan girman Allah aka maka Allah, wannan wace irin rayuwa ce? So ana samun iyayen da suna da wahalan sha'ani. Wasu yaran sun daɗa kawo kukan iyayensu. Ina faɗan wannan saboda ya shiga kunnen mutane, ya shiga kaset don mutane su gyara. Wasu yara sun kawo kuka suka ce malam, mahaifinmu Allahn da ya jarrabe shi, ya ce gaba ɗaya muna da yawa a gida, mun fi mutum 10, amma zai ga waɗannan yara guda biyu uwarsu daban, wancan ma guda ɗaya uwarsa daban, wancan su su uku uwarsu daban, wancan gashi nan dai ko rabi ne ko yane ne dai, ka kasa, babu wata mace guda ɗaya wacce take tana zaune a gidan nan wadda take ga yau manyan 'ya'yanta. Bala'in yawan aure-aure da shi, ya aura ya saki, ya aura ya saki, ya aura ya saki. Ya ce kuma da mun ba shi kuɗi mun taimaka masa, ya ce ya gaji, amma wallahi muna ba shi kuɗi sai ya lallaɓa ya je ya nemo wata budurwa ya shigo da ita. Ya ce tsofai tsofaffe da shi gajiyayye, amma wallahi sai ya je mai ce baba a yi haƙuri, a yi haƙuri, a riƙe dattawan matan nan a lallaɓa da su, bai yadda ba. Ɗan abin da za mu tattara mu bashi, wannan ɗan sai na aiki ya turo mai kaza, wannan ɗan sai har haɗa sai aure. Idan ya yi auren nan ɗa ɗaya ɗa biyu ya sallame ta. Su kuma mata miskinai, tunda Alhaji ne 'ya'yansa masu kuɗi ne ana ɗan bashi, duk yarinyar da ya je nema tsoho da shi, tunda tsoho da kuɗi yaro ne, sai su shigo. To shine su ma suka kawo kuka suka ce da Allah na farko suna buƙata dai a rinka yin wa'azi dangane da irin waɗannan iyayen. To amma Allah ya jarabe su, ubansu ne, yaya za su yi da shi? Me shawara? To wallahi malam, ana lissafa muku matsaloli irin wannan suna da yawa a cikin wannan al'ummar tamu ta Hausawa. Wani Allah ya jarabe shi, baban shi mashayi ne, sai ya sha ya ƙoshi nak yake dawowa. Yana da 'ya'ya balagaggu, su sun dawo gida sun kwanta, shi kuma yana sabon gari yana ce yana ɗiban barasa. Direbansa zai dawo da shi, in ya zo ya shigo da shi mota ta gareji, to matar daman ta sani yana zube ne akan kujera saboda ya ƙoshi da giya. Wulciya ake kawo, kaga wulciya irin ta tura masu jinya ɗin nan asibiti ko, to matsiyaci ita ake kawo masa a ɗora shi. Wallahi wallahi ina gaya muku, wallahi matar take gaya mun da kanta, ta ce malam wannan wani irin rayuwa ne. Ta ce in ya zo ya kama bacci, dama maganar tashi sallah asubahi ko azhar ko na abu babu wannan magana. Kuma wallahi malam babban mutum ne, jami'i ma a gwamnati, manya fa. Ta ce wallahi haka za a zo a shigo da shi ta garejin mota a faki, haka zan fito in zo da wulciyar nan in rungumo shi, in lalumo shi, in ɗora shi, in tura, in je in dungura shi akan gadonsa. Ta ce wallahi malam in ya kama bacci ba zai tashi ba sai biyu biyu na rana.
Sai 2 na rana. Ta ce muna da 'ya'ya a jami'a, abin da yake damuna kenan, ta rasa yadda za ta yi. Ya fi mashakil kasira jiddan la tu'addu wa la tuhsa, matsaloli da yawa. To in an zargi 'ya'ya suna da matsalolin shaye-shaye, to akwai iyayen da su ma akwai shaye-shaye, akwai zuƙe-zuƙe, ko salansa ba sa fi shi fidda iska ba. Allah ya mana afuwa. To ku sani cewa ba wanda zai ɗauki laifin wani. In gaya maka gaskiya, ba ka tara 'ya'ya 20, 30, 40 ba, idan ka je kiyama kai da kanka da kanka za ka ɗauki nauyin zunubinka. Don Allah ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta iya ɗaukan nauyin wata rai. Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kaga ɗa yana gudun uwarsa da ubansa, mata tana gudun mijinta, mijin yana gudun ubansa, matarsa, ɗa yana gudun baban shi, aboki yana gudun abokinsa, kowa ta kan shi yake. So kai ma ɗa kar ka ɗauka dan babanka mutumin kirki ne, mai addini ne, yana tsoron Allah, yana zuwa sallah, kai kuma kana shedanci, ka ɗauka a kiyama ubanka zai ɗaukan maka zunubin da kake ɗauka a nan duniya. Ba abin da ubanka zai maka. Ba a ba da zunubi, haka kuma ba a ba da lada a kiyama. A nan dai duniya za ku iya taimakon juna. Me yasa manzon Allah ya gaya wa wannan Abu Rimtha wannan magana? Saboda ya ga ya tasirantu da ɗan. Daga tambaya annabi yana cewa ɗanka ne? Ce eh ƙwarai ku ɗana ne, ina kuma alfahari da shi. Shine manzon Allah ya buga masa kusa ai, ya ce to ko mun alfaharin da kake da shi ba zai ɗauki zunubin ka a kiyama ba, kai ma kuma ba za ka ɗauki nasa ba. Ban sani ba ko an fahimci ni insha Allah. Yawwa, to wannan yana nuna mana sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam suna kuma zuwa da ƴaƴansu wurin annabi. Suna zuwa da ƴaƴansu wurin annabi. Me yasa suke zuwa da ƴaƴansu wurin annabi? Littabarruk, suna neman tabarruki. Wani lokacin annabi sallallahu alaihi wasallama yayi musu addu'a. Amma Anas dan Malik, in ban manta ba, hadisin Bukhari da Muslim ya ruwaito cewar annabi sallallahu alaihi wasallama wata ran an kawo masa yaro, na Aisha ma ta ruwaito, yaro yau manzo Allah ya fitsari saboda ɗaukan yara da yake shi annabi sallallahu alaihi wasallama. Ana nuna mun lokaci yayi, abin da na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne na kuskure ko tuntuɓa harshe ina neman afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.